Ya kai ɗan sanda kurtu ko soja, talaka na Najeriya marar aiki da yake ɗanɗanar tsadar man fetur da tsadar masara da shinkafa da dukkan nau'in tsadar rayuwa, da ya kasa kai ɗan shi makaranta saboda wahala, da matanmu suke mutuwa saboda rashin asibitoci, ya fi ka kwanciyar hankali, kai ɗan sanda kurtu da soja kurtu. Don haka lalacewar Najeriya ba mu kaɗai ta shafa ba, har kai. Abin da yasa nake wajjaha wannan kiran, kar a yi amfani da kai a ce ka kashe talakawa sun fito zanga-zanga saboda 'yancin da in an yi nasarar kwacin shi kai ma za ka amfana. Ta yaushe za a ɗauke ka ana baka 60,000, 80,000, a tura ka daji? In ka je aka kashe ka, an kashe banza. Matanka da 'ya'yanka sai dai su nemi wanda zai taimake su da abin da za su ci. A 80,000 ɗin ne kai saving abin da zai riƙe su bayan kai ka mutu a filin daga? Yaushe ta ishe ka? Yaushe ta ishe ka? Muna kashe wannan kuɗin akan wutar, kuɗin wuta na gidajenmu da kuɗin gas da girki kaɗai. Albashinmu, misali mai 60,000, 80,000, albashin shi yana iya ƙarewa tsakanin bill ko kuma kati na mitar gidan shi da gas kaɗai. Duk sauran buƙatun rayuwa bai san taya zai iya covering ɗinsu ba. Kai ne za a ba bindiga ka je ka halbe mutane saboda sun fito neman 'yancin da kai ma zai amfane ka? Da haka ka yi taka tsantsan, ka san cewa yadda talakan da ba shi da aiki ke shan baƙar wuya, kai an ƙara wuyar ka fanci ta hanyar uniform da aka rataya maka. Da haka kasancewa wannan abin ya shafe ka kai ma, kar ka zaƙe cikin cutar da 'yan uwanka talakawa da abin da suke ji kana jin fiye da nasu. Dan alal aƙalli idan an ga waɗanda za su kashe mutane, ba talaka za a ce je tarbe su ba, kai za a tura da albashin 80,000. To ashe ka ma fi mu shiga cikin damuwa. Kar ka yarda ya amfani da kai a cutar da ƙasa, a kuma sake komawa wahalar da kai ma za ka ƙara shiga cikin wahala. Abu na ƙarshe, na sa akwai malamai da za a haye su ko an haye su, ina magana an ilimin ne, za a haye su ko an haye su, su zo su hau mimbarori su yi mana huɗuba cewa musulunci ya haramta zanga-zanga, musulunci ya haramta a yi wa shugabanni bore. Kar ku ji su, kwangila ce. Amma kai ma malam, ka sani ko nawa aka baka ka hau mumbari ka kare ƙarya, za su kare. Kuma ba a maka providing sauƙin rayuwa ba. Kai ma wannan ɗan kuɗin da aka baka na wannan kamfen ɗin shi kaɗai ne da ka gama shi za su ƙyale ka, ka dawo tare da mu da ba a ba ba. Muna sayan shinkafa 5,000, 6,000 a kwano ɗaya. Muna sayan, kai muna ma nema da kuɗinmu a 600 ɗin ko 700 fetur babu a gidajen mai, sai dai mu tsaya black market a ce mana 1,200 in muna so mu zuba shi daga nan kafin mabushi ya ƙare. Da kai za mu sha wannan wahalar ne a gaya ma. Da kai za a zo a kashe mu a gidajen mu, la ƙaddar Allah, 'yan bindiga sun samu hanyar sheƙe ayarsu. Da haka ka ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah ga baki ɗayan mu, mu isar da kyakkyawan saƙonmu ta hanyar da zai isa zuwa ga kunnuwan waɗanda ba sa jin yaren da muka isar da saƙon da farko. Amma da ina nanatawa, ba kisa, ba sata, ba ɓarna, ala barakatillah. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah, duk wanda yake da hannu cikin ciyar da Najeriya gaba, Allah ka taimake shi. Allah, duk wanda yake da hannu cikin dammara Najeriya, Allah ka dammara shi. Allah ka.